قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen su na ɓangaren tajwidi da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Malam Samir Yaqub, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi, sai Malam Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq daga bakin Malam Samir Yaqub. Na'am. Bitawassut albadal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazraq bi tawassut badal na maka saurara daga bakin Aramma Samir Yaqub. Yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin Aramma Malam Abdulrahman Ahmad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin aramma Malam Abdulrahman Ahmad Thalith min tariq Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alif lam mim, wannan harufan fawatihus suwar ko huruful muqatta'a, abin da malamai suka rinjayar shine wato Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake banta da sanin ma'anonin waɗannan ayoyin. Akwai wanda suka yi ƙoƙarin wato hikayanto tafsirinsu, ire-iren su Ibnu Juzai da sauransu a cikin littafan tafsiri sun yi ƙoƙarin wato kawo maganganun malama a kan tafsirin waɗannan huruful muqatta'a ɗin, da ire-iren su Hawamim da su Qaf da sauransu. Amma dai abin da malamai suka rinjayar, wannan Allah ne yake ɓanta da saninsu. To shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma ya rarraba Alƙur'ani gida huɗu. Kashin farko wanda Allah ya ban ma kansa sanin waɗannan ayoyin, wato babu wanda ya sani, wannan sanin su yana waje Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kashi na biyu na Alƙur'ani wanda malamai ma'abuta ilimi suke sanin tafsiransu, wato abubuwan da suka kunsa, saboda suna buƙatan bincike. Dole sai an ji an karanta maganganun malamai da suka yi rubutu akan tafsiri kafin a gane abin da suka kunsa, ire-iren su mutashabihat na Alƙur'ani kenan, ayoyin da suke akwai tashabu a cikinsu. Sannan kashi na uku shine wanda Larabawa suna sani, saboda an saukar da Alƙur'ani da yarensu. Duk wanda yake jin Larabci da Larabawa ana karanta wasu ayoyi bai bukatan sai ya ji ya duba tafsiri, wato zai gane ma'anonin abin da suka kunsa. Sai kashi na huɗu shine wanda la yu'dharu ahad bi jahlihi, in dai mutum musulmi ne ba za a masa uzuri a ce wai bai san hukuncin waɗannan ayoyin ba kuma ba zai yi aiki da su ba. Misali ta abin da suka shafi arkanul islamil khamsa, kaga mutum ba zai ce wato ba zai tsaya ya sallah yadda ya cancanta ba, ko ya ba da, ko ya yi azumi, ko ya yi zakka, ya hajji yadda ya cancanta, ya ce saboda bai san abin da ayoyin suka kunsa ba. To saboda ka ayatul ahkam gabaki ɗayansu, kamar yadda aka yi rubuce-rubuce a kansu, al-Imam Sabuni yana ɗaya daga cikin wanda suka rubuta littafi akan kawai tafsiri na ayatul ahkam. To wannan dukan wani musulmi dole ne sai ya karanta su kuma ya san ma'anansu. To shi yasa Abdullahi ibn Abbas ya kassama Alqur'ani gida huɗu. Kashin farko wanda Allah ya ban ma kansa cewa shi kadai ya san ma'anoninsu, daga ciki akwai farkon wannan sura alif lam mim din, wato Allah ne kawai ya san ma'anan da waɗannan haruffa suka kunsa. Tilka ayatul kitabil hakim, wato wannan Alqur'ani ya ƙunshi ko ya tattaro ayoyi waɗanda suke, wato waɗannan ayoyi ne na littafi, wannan littafin wanda yake alhakim, akwai hikima a cikinsa. Shine tilka ayat, wato waɗannan ayoyi da aka karanta a cikin Alƙur'ani na wani littafi ne, alkitab, wato alhakim. Malamai suka mai fassara guda biyu. Fassaran farko sifa ne na Alƙur'ani, wato shi Alƙur'anin akwai hikimomi a cikinsa. A ire-iren su Ibnu Kathir rahmatullahi ta'ala alai a tafsirinsa ya rinjayar da alhakim, wato waɗannan ayoyi ne na wani littafi Wanda wane ne ya saukar da wannan littafin Alkur'ani mai girma? Shine Allah Alhakim kuma mai hikima. Wato Allah mai hikima ne a cikin zantutukansa da ayyukansa da duk abin da yake kaddarawa a duniya. Da abin da kaga Allah ya kaddaro a duniya, to lalle idan ka natsu za ka ga akwai hikima a cikinsa. Sa'on na arziki ne ko na jarabawa talauci ne, na duk dai wani abubuwa da suke faruwa a duniya, za ka ga akwai hikima a ciki. Ba haka kawai Allah subhanahu wata'ala yake zuba su a kara zube ba, wato akwai hikimomi a ciki al'amuran Allah gabaki ɗaya. Hudan wa rahma, sannan Alƙur'ani ya ƙunshi shiriya sannan kuma da jin kai lil muhsinin, ga waɗanda suke masu kyautata wa Allah subhanahu wata'ala wajen bauta. Shi ma kalmar al-muhsinun an yi saɓani wajen fassaransa. Wannan kalma wasu malamai suke cewa al-muhsinin su ne masu kyautata wa Allah subhanahu wata'ala wajen bauta, ba sa haɗa shi da wani, wato ba sa shirka kenan, shine muhsinin. Akwai waɗanda suka ce muhsinin a nan shine fassaran ihsan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a hadithin da ya zo cikin Sahihain, Sahih al-Bukhari da Muslim, hadithin Umar ibn al-Khattab da kuma Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin. Lokacin da hadithin mala'ika Jibril ya tambaye sa akan ihsan, ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wato waɗannan a cikin Alƙur'ani akwai shiriya sannan da jin kai ga waɗanda suke bauta wa Allah kamar suna ganinsa, ko kuma ga masu bauta wa Allah shi kaɗai ba sa shirka da shi, wato a wajen bautansu. A su ne suwane ne kenan muhsinin? Allah yake cewa su ne alladhina yuqimuna as-sala, su ne waɗanda suke tsayi da sallah, wato suke yin ta a lokutanta, sannan suke yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Saboda ita sallah wato tana ɗaya daga cikin manyan rukunai na musulunci. Bal ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ranar tashi alkiyama abin da za a fara yi ma ɗan adam hisabi akai ita ce sallah. Idan aka samu bai da matsala a wannan sallar, to lalle ya tsira. Idan aka same shi yana da matsaloli a sallolinsa na farilla, in yana da nafilfili sai a cika. Idan kuma bai da nafilfili, to ya shiga cikin hasararru. Idan bai sa'a ba sai wutan jahannama. Allah tsare mu. A wannan ayan da muka fara bayani a kanta, insha Allah idan muka dawo a hutun rabin lokaci za mu karasa bayani a kanta da sauran ayoyin. Rahmanir Rahim. Yan uwa, idan ba mance ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuke ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa hudan wa rahmatan lil muhsinin. Muka fara bayanin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yuqimuna as-salata, wato su waɗanda suke masu kyautatawa Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta, wanda suke bauta masa kamar suna ganinsa kuma ba sa shirka da shi, su ne waɗanda suke tsaye da sallah. Mun yi bayanin muhimmancin tsaye da sallah, muka ce shi ne abin da za a fara yi ma mutum hisabi ranar tashin alkiyama a kai, kamar yadda ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan aka same shi yana sallolinsa duka ya yi su yadda ya cancanta, kowace sallah ya yi ta akan lokaci, sannan bisa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tsira. Amma kuma idan aka same shi da naqsu, wato da tawaya a cikin sallolinsa, in yana na farillai, idan yana da nafilfili sai a ɗauko nafilfili a cika sa masa wato farillan. Idan kuma babu, to wato faqad khaba wa khasira, haƙiƙa ya shiga cikin hasararru, wanda idan bai sa'a ba za a iya wato tura shi wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainal kuffar as-salah faman tarakaha faqad kafara. To saboda haka sallah tana da muhimmanci sosai gare mu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Wa yu'tuna zakata, haka kuma su ne masu tsaye da masu ba da zakka, wanda zakka wajibi ne ga kowane mutum, wato in dai ya mallaki dukiyan da ta kai nisabi, sannan a shekara ya zagayo mata, wannan wajibi ne ya fidda mata zakka. Wa hum bil akhirati, sannan su kuma dangane da abin da ya shafi tashin alkiyama, hum yuqinun, masu sansancewa ne, wato masu a yaƙini ne cewa alkiyama za ta zo. Tunda akwai waɗanda ba sa ganin akwai tashin alkiyama, kamar kwanaki abin da ya faru nan kudancin Najeriya, wani sarki ya ce idan ya mutu a sassare shi, sai kuma a ƙona shi, a watsa shi, wato a watsar da shi, ta yanda wato yana ganin ba za a iya tada shi ba idan aka yi haka ɗin ranar tashi alkiyama.
To kun ga akwai waɗanda suke ganin cewa wato babu ma tashin alƙiyama, babu azaban kabari, babu tashin alƙiyama. To ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke akan shiryan ubangijin su, wa ulaika humul muflihun, kuma su ne suke cikin wato rabauta mai girma. Wa minan nasu, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadith, akwai wanda yake sayan wato yasasshen zance ko yake fifita yasasshen zance akan maganganu masu amfani kamar karatun Alkur'ani da jin tilawat na Alkur'ani da kuma karatuttuka na addini da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine yashtari a nan, yake fansa ko yake fifitawa, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Shi yasa lahwal hadith a nan an rawaito tafsirin wannan ayan, kuma shine aka firin jayarwa daga babban malamin tafsiri, habr ko hibr ko habru hadhihi al-umma, Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, da Abdullah ibn Mas'udin. Daga cikin tabi'a akwai su Qatada da su Makhul da su Sa'id ibn Jubair, cewa waƙa ake nufi da kaɗe-kaɗe da raye-raye, shine lahwal hadith. An gane ko? Haka inda Allah yake cewa afa min hadha alhadith ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Shi ma wannan ayan tana magana akan haramcin jin waƙa ne, kuma waƙa kowane irin nau'i na waƙe-waƙe, sawa'un waƙa ne na ɗan Ibro ko waƙa ne na ɗan Ƙwairo ko Shata ko 'yan fina-finai na wannan zamanin ko masu suka shahara da waƙa irin Sarara da su Sarki wannan Naziru Sarkin Waƙa. Waɗannan duka ne aka yi maganan waƙe-waƙe, wato haramun ne jin waƙa. Da wannan tafsirin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda su ne suka fi mu sanin Alƙur'ani mai girma, kuma shine maganan tabi'ai, shine maganan jamhurin malamai. Shekul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala alai yake cewa baka taɓa samun zuciyar da take son ta saurari Alƙur'ani kuma ta haɗu lokaci ɗaya da sauraron waƙa. Wato duk wanda ka same shi yana son ya ji waƙa, ya ji waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye, to za ka sami zuciyarsa ba ta son ta saurari Alƙur'ani mai girma, saboda ai haske da datti ba zai haɗu wuri ɗaya ba. Ina fata an gane. To saboda haka ya uwa, abin da ya shafi jin waƙa wannan haramun ne. Shine abin da jamhurin malamai suka tafi tun daga tabi'ai har tun daga sahabbai har tabi'ai har atba'u tabi'in, har wanda suka zo bayan su. To shine lahwal hadith. Suna haka ne li yudilla an sabilillah, domin su batar da mutane daga wato hanyar Allah subhanahu wataala, sauraron abin da yake mai amfani gare su, bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Wa yattakhidha huzwa, a riwaya ta farko wa yattakhidha huzwa, suna ɗaukan ayoyin Allah wato suna izgili da su, kamar yadda wato su Ibnu Jarir Tabari da su Mujahid suka fassara wannan aya. Kamar yadda aka sani, izgili kuma da ayoyin Allah abu ne wanda yake kai mutum wato gari da ya bar musulunci, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a cikin littafin sa Nawaqidul Islam guda 10 wato ya ambaci al-istihza, kuma shine abin da ya faru a yaƙin Tabuka. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhiba ta'ifa ko tu'adhaba ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. Aka tabbatar musu da kafircin su. Saboda haka izgilanci addini wannan haramun ne, yana kai mutum ga wato fita musulunci. Ulaika lahum azabun muhin, su ne waɗanda suke da azaba wulaƙantacciyar azaba. Wa idza tutla alaihi ayatuna, shi mai wannan sifa mai son ya dinga sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, inda za ka zo ka masa wa'azi ko ka karanta masa ayoyin Allah, walla mustakbiran, za ga ya juya baya yana mai girman kai. Ka allam yasma'ha, ka ce bai ji wannan wa'azin ba ne ko ayoyin ba ne. Ka anna fi udhunayhi waqra, ko kuma kamar an sanya wani rufi ne wato a cikin kunnayensa. Fa bashirhu bi azabin alim, kamar sa bishara da azaba wadda take mai raɗaɗi wato mai tsanani sosai. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule da muka karanta. Da Allah yake cewa alif lam mim, wannan alif lam mim wannan madda ce lam din lazima wadda take almaddul lazim alharfiyul muthaqqal. Alif ɗin nan haka ake faɗansa. Daga cikin kurakurai da ake sai a ce alif. Laraba ba su da alif, sai dai alif. Alif lam, wannan shida ake so a ja. Ana kiransa maddul lazim alharfiyul almuthaqqal. Sai mim, ita kuma wannan ita ma shida ake ja.
Ita kuma ana kiranta almaddul lazim alharfiyul almukhaffaf saboda babu idghami a ciki. Amma ta farko saboda akwai shadda an shigar da alif a cikin mimun, wato shi yasa ta zama na lazim alharfiyul musaqqal. Ina fata an gane. Amma mim din ita kuma mukhaffafa ce. To saboda haka da lam da mim wannan duka shida shida ake jan su. Mun yi dogon bayani akan wannan lokacin da muka yi darasin farkon Suratul Ahqaf da adadin su da dai wasu bayanai a kai. Tilka ayatul kitabil Hakim, wannan ayat maddul badal ne. Wajen al'imam Warshu yana da fuskoki guda uku. Yana da fuska na qasrul badal, sai tawassutul badal, sai tulul badal. Shi kuma Hafsu ana haraka biyu kawai gare shi, fuska ɗaya gare shi. Hudan wa rahmatan lil muhsinin, hudan wa, hudan wa. Wannan idgham ɗin ana kiransa al-idghamu wato bigunna, ko kuma ka ce al-idghamu wato naqis, saboda an shigar da fatatai ne a cikin wawun ɗin. An gane ko? Abin da yasa ake kiransa naqis saboda sifa ɗin a ma zalat baqiya, wato sifa ta gunna ɗin. Ina fata an gane. Zance mafi inganci, abin da malamai suka rinjayar kamar yadda muka yi bayani, shine idghamu naqis yana da harfa guda biyu ne, da wawun da ya'un. Amma nunun da mimun da lamun da ra'un waɗannan suna cikin al-idghamul kamil ne, idghamul kamil. Sai dai shi kamil ɗin ya kasu gida biyu: kamil bi gunna, kamil bi ghairi gunna. Kamil bi gunna su ne lamun da ra'un. Kamil bi gunna su ne nunun da mimun. Sai idghamul kamil bi ghairi gunna su ne lamun da ra'un. A saɓanin wasu ƙananan littafai da ake rubutawa akan tajwidi wanda sun watsu a Najeriya, za ga ana cewa al-idghamul kamil harfinsa guda biyu ne, da lamun da ra'un. Amma wannan kuskure ne, da lamun da ra'un da nunun da mimun, wannan su ne harfin idghamul kamil. Sai ka ce amma akwai kamil bi gunna, kamil bi ghairi gunna. Wannan shine abin da aka rinjayar a malamai ma'abuta ilmi. Da aka duba Hidayatul Qari ila Tajwid Kalamil Bari, ya yi ƙoƙari sosai a wannan mas'alan tahririnta na Sheikh Abdul Fatah Al-Marsafi, wanda littafi ne kamar yadda muka sha bayani ya kai kusan baiti shafi 1000 ba kaɗan, shafi 900 da wani abu akan kawai masail at-tajwidiyya. Haka mutaqaddimuna duka sun yi isharan wannan mas'ala din. Alladhina yuqimuna as-salata, Warshi yana da taglidi a nan. Mun yi bayani da inda aka samu sadun da ta'un da ta'un, sai bayan su aka samu lamun ta zo da fatha, to ana taglidin ɗin lamun sai a ce salata, shi kuma Hafsu sai ya ce salata. Wa yu'tuna zakata, haka na akwai al-ibdal a nan, wato wa yutuna zakata a riwaya ta Warshu. Wahum bil akhira, Warshi yana da wato badal a nan tare da tarqiqin ra. Hum yuqinun, wannan izharu shafwi ne. Ula'ika ala hudan min rabbihim, wannan maddul wajib ne, Warshi yana janta haraka shida, shi kuma Hafsu yana janta haraka huɗu. Wa ula'ika humul muflihun, ita ma maddul wajib ce. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith, man ya man kun ga wannan shine idghamu naqis, ko ka ce al idgham bi gunna. Yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa, Hafs. Shi kuma Warshu wa yattakhidhuha huzwa. Ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alaihi ayatuna, tutla tutla, ana son a ɗora ta'un. Idan aka ɗora ta'un ana so a bayyanar da hamsu amma ba da yawa ba. Tut tutla, a ɗan ji wato annafas, iska haka ya ɗan fita kaɗan. Wanda harfan hamsu mun yi bayanin su guda 10 ne. Fa hathahu shakhsun sakat, a lokacin da muka yi bayani akan sifatul huruf mun yi ta'arifin menene hamsu da yanda ake yin ta. Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbira, Warshi yana tarqiqi, Hafsu yana tafkhimi. Sannan walla, Warshi yana taqlil a nan, wato ya mala karama, walla mustakbira, saboda zawatul ya ne. Ka allam yasma'ha ka anna fi udhunayhi waqara, Warshi yana daure zalun a nan, ka anna fi udhunayhi waqara. Shi kuma Hafsu yana karantawa da damma, ka anna fi udhunayhi waqara fabashshirhu bi'adhabin alim. Warshu yana da naql a nan, fabashshirhu bi'adhabin alim. Mun yi bayanin menene naqlu da sharuɗan naqlu guda uku a darussan da suka gabata. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma.
Kuma ya sa zama karɓaɓɓe gare shi. Abinda muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.